Matsalar ban kai ƙarshe ba. Wannan matsala tana daga cikin matsala a miƙa. Don wannan bahasin da na yi, na bibi wasu abubuwa, na ɗauko abubuwan da ban taɓa karanta wani malami ya littafi a kan shi ba. Shi yasa yana daga cikin wajibin da ke kaina, wannan bahasin da na yi sai mun mayar da shi littafi da izinin Allah kafin in koma zuwa ga Allah.
Ko mu saka shi na ɗaya ne wannan?
Eh, wannan a sa shi kashi na ɗaya, saboda shubuhohin wa warisa Sulaimana Dawud da suke kafa hujja da shi cewa ai Annabi Dawuda ya gaji Annabi Sulaimanu, shine hujja cewa ana gadan annabawa, da kuma yarisu ni wa yarisu min ali Yaqub. Maganan ganu guda biyu suka kawo masu cin karo da juna, kuma da izinin Allah za mu kawo su. Mu mun ce gado ne na ilimi da annabta ake yi, su kuma sun ce a'a, gadon kuɗi ne. Sannan kuma suka kawo ruwayoyin da suka warware wannan, suka ce kuma barin gadon kuɗi gado ne nawa? Na fir'aunoni. Haka suka faɗa a littattafansu. An fahimta yi? To gadon da suka ce na fir'aunoni ne, kuma sai gashi kun sun ce 'yan manzon Allah ta taho nema. Yan uwa, saboda lokaci, maganan ƙaurace wannan da na kawo yanzu, in gashi mun kawo Kitabul Kafi Kulaini yanzu ko mun karanto ruwayan. To idan ka tafi mun kawo ba Kitabul Kafi ba kawai, zaka samu akwai littafin Man La Yahduruhul Faqih. Naqala Shaykh Saduq nass al-wasiyya annabawiyya li Abi Dharr al-Ghifari wa fiha at-tahdid as-sarih, ya fito kai bi anna al-ayyam thalatha wa qubatu man yamutu ala al-qati'a, wato laifin wanda ya wuce kwana 3 yana gaba da abin da Allah zai mai. Babul wasaya annabawiyya, wasiyatun nabi li Abi Dharr Ghifari, a cikin littafin Man La Yahduruhul Faqih. Gashi nan nassi rakamin hadisin 5762. Ya Abadar, an haka anil hijrani, ina hana ka kauracewa. Wa in kunta la budda fa'ilan, in ya zama dole mutum yi maka abu sai ka kaurace mai, sai ya ce fala tahdur akhaka fawqa salasi ayyamin kawali, kakka kaurace mai sama da kwana 3 a jere. Faman mata fiha ala hijranihi, duk wanda ya mutu ya kaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3, sai suka ce annabi ya ce kanatin naru aula bihi. To kuna so ku ce mana eh? Kitabu Wasa'il Shi'a na Hurrul Amili ya kawo jama'a Hurrul Amili jami'al ayati tabdiliya fi Kitabil Hajj. Da ya zo Kitabul Hajj, shi Hurrul Amili, babu tahrimu hijranil mu'min fawqa salasati ayyami, raƙami ya kawo shafi 263, raƙamin hadisi, ga nassin hadisin an Abi Jafar alaihi salam ƙala, yake cewa ayyuma muslimaini tahadara fa makasa, wancan hadisin da ke cikin Usulul Kafi. Idan ka zo cikin Kitabu Biharul Anwar, juz'i na 77, babul hijrati wal qati'ati, raƙamin babi na 22, shafi 187, raƙamin hadisi 13, ga nassin hadisin cewa an Jabir bin Abdullahi al-Ansari kala, yake cewa annabi ya ce la yahilla lil mu'minin an yahjur akahu fawqa salasati ayyamin, faman kana hijratuhu li akhihi, duk wanda ya kaurace wa ɗan uwansa fawqa salasin, fala tazalu a'maluhu mawqufa anil qabuli, ayyukansa za a tsayar da su, ba za a karɓa ba, hatta yusalihahu, har sai sun yi sulhu. Kuna so ku ce mana na Fatima har ta bar duniya ta koma zuwa ga Allah? Sai dai yanzu kawai ku jawo ku tsaya akan abu ɗaya. Mai abu ɗayan da za su tsaya? Su dawo kawai su ce sai na Abubakar arni ne. Eh, ana maganan musulmi dama. In ku sun faɗa haka, kaga wannan babi daban. Eh, in kun faɗa haka, to yanzu aqidar da kuke cewa ba kwa kafarta sahabbai ta tabbata. In kuma ta tabbata, to wannan shi yasa majalisi da izo cewa ar-rukhsatu taqdiriya yayi bayani akan wa'annan. To yanzu saboda lokaci, matsala guda ɗaya nake so in rufe da ita zuwa guda biyu saboda lokaci. Yanzu kaga mun kawo cikin Usulul Kafi ko? To bari mu tafi kan mujalladi na 7. Akwai matsalar da nake so in kawo an tattauna a kanta. Na faɗa ɗazu na ce Abbas ya taho nema ko? Da kuma yadda sai na Abakar yake sarrafa sadakar nan. Aljuz'u sadisu sabi'u, bari mu gani. An gane? To za mu gani yadda yake faɗa cewa za mu tabbatar da cewa a littattafan Shi'a ma Sun tabbatar da cewa Abbas ya taho neman gadon nan gurin na Fatima. Sai akwai ita kuma abin da aka bari a hannunta, wanda ita kuma take fahimtar cewa gado ne. Shi Abbas baban Annabi yake fahimtar cewa gado ne. Sai taho me? Sai taho nema a hannunta, ya ce ta bashi. An gane? Yanzu gashi nan akwai hadisin da suka cire da babi da komai a wannan bugu na Usulul Kafi, a shafi na 30 da ainihin wato biyu ko 30 da abin nan, bari mu gani. Kun ga gashi cikin Usulul Kafi, Kitabul Wasaya, babu sadaqatin Nabi wa Fatima wal a'imma wa wasayahu, babin da ke magana sadakokin Annabi da Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, da a'imma da wasiyarsu. Ya kawo isnadi har zuwa ga Abul Hasan Sani qala, ya ce sa'altuhu anil hitani, na tambaye shi dangane da gonakin dabino guda bakwai, shine anil hitani saba allati kanat mirasa Rasulullahi li Fatimata, wanda wasu ke ganin cewa Nana Fatima ta gaji, eh?
Sai ciyama wai ya samu jikoki kuma ta isa ya isa samu ya biyu.
Da kun bari na gama ne, malam Allah Sha'ibu. Anil wani lokacin ka ɗauko magana irin wannan da an shigar da wani abu, sai ka manta ma me kake. Eh, anil hitani saɓa, akan gonaki guda bakwai, allati kanat mirasa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama li Fatimata, wanda na Fatima mutane ke ganin cewa innan gonakin na dabino guda bakwai ga dasa ta daga Annabi. Da haka zo aka same ta, faqala, sai mai ruwa hisnan mani'an wa qama bil hujjati mizan al haqqi fala yamilu ma al hawa'i wa la yattaribu ma ad dajiji. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا المصافية وبلغوا الدين وافيا، وعلى من سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 1 ko 30 ne?
30 ne daidai daga fadar sarkin musulmi.
Daga fadar mai alfarma sarkin musulmi ko? Yau muna 30 ga watan Almuharram, lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya tsare shi ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa, hijira 1448, wanda ya daidai da 15 ga watan 7, shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila. Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Wanda suke bibiye da mu, muna tattauna abin da ya shafi matsaloli wanda suka shafi aƙidun 'yan Shi'a, kuma abin da ya kai mu zuwa ga haka. Kuma kamar yadda na ce, ma dama Allah subhanahu wa ta'ala ya raya ni ina raye a doron ƙasa, bayan duk abin da muke karantawa na aƙidun mutanen nan, to zai zamanto kowace shekara da zaran irin wannan munasabar ya fito, kuma za mu mai da shi wata ne na tonin silili da bankaɗo miyagun aƙidunsu da suke ɓoyewa al'ummar musulmi, ba sa so musulmi su sani. Saboda haka na faɗa na ce, wanda bai saurara ba, wannan shine majalisi na 10. Abinda kaga ko ya kai mu zuwa ga mun yi majalisi ɗaya, biyu har 10. So kai ƙoƙari, babu wani darasi da bai da alaƙa da wani, ta yadda a mun faɗi usul ta inda aka fara rigima da 'yan Shi'a, cewa asalin addinin ne aka rabu. Wannan yasa a matsaloli da yawa musulmi da suke ganin kamar ɗaya ne ba su san cewa ba ɗaya ba ne da Shi'a. Mun faɗa muka ce tun daga rukunin imani da shika-shikan musulunci, rukunin imani na duk musulmin duniya guda shida ne, na Shi'a biyar ne. Suka kawo al'imama, suka ce ita ce na huɗu. Kafin ma ka yadda cewa akwai kiyama, ka fara yadda akwai imamancin nan. Suke sake cewa shika-shikan musulunci guda shida ne a gurinsu.
Shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, azumi da manzancin Annabi, sallah, zakka, azumi, aikin hajji, sannan suka ce da wilaya. Wanda cikin abin da muka kawo a waɗannan littattafan akwai littafi ɗaya da ban gani ba, ba mu zo da shi ba, amma cikin 'yan kwanakin nan mun ɗaga wancan littafin cewa sun ce har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai an masa tambaya akan wannan imamancin na Sayyidina Ali. Suka ɗauko aya ta kafire suka ɗabbaƙa ta kan Annabi cewa waqifuhum, ku tsayar da su, innahum mas'uluna. Suka ce har annabawa sai an tambaya, daga ciki har da shugaban annabawan sai an tambaya. Na karanto da littafi da shafi. To daga nan ne cewa wannan tsarin mutum 12 Allah ne ya naɗa su kamar yadda Allah ke naɗa annabawa, kuma su ba annabawa ba ne, amma kuma sun fi annabawa daraja, kamar yadda na kunna muryar Zakzaky ya faɗi wannan da bakinsa. To daga nan ne sai suka ce duk wani mutum da bai yadda ba to arne ne, ba musulmi ba ne. Wannan yasa daga nan suka ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mafi yawanci sun yi ridda, haka suka faɗa. Da suka ce sahabban Annabi mafi yawanci sun yi ridda, daga nan ne suka ce Alƙur'ani yana da matsala. Daga nan ne sai ya zamanto galibin abubuwa na ibada tsakaninsu da musulmi an raba. Daga nan ne suka zo sai ya zamanto alaulanmu daban, tasu daban. Daga nan ne aka zo aka samu kiran sallanmu daban, nasu daban. Daga nan ne aka zo aka samu irin sallanmu daban, tasu daban. Daga nan ne aka zo sahabban Annabi yadda muke kallon su ba ka suke kallon su ba, matan Annabi ba ka suke kallon su ba, ƴaƴan Annabi ma sai da Shi'a ta rabu gida biyu akai. Mafi yawanci ƴan Shi'a, ban ce maka duka ba, a babin adalci, abinda suka yadda cewa Annabi ya ɗaya kawai ke da ita ce Fatima. Ina da littafin da wani malami ya rubuta kan wannan matsalar, cewa ragowar 'ya'yan da ake jinginawa ake cewa 'ya'yan Annabi ne, ƙirƙirarrun 'ya'ya ne, ƙarya ne, ba waɗannan 'ya'yan. Ko wasu su ce a'a, akwai su amma sun yadda agololi ne, zuwa da su aka yi gidan, ba 'ya'yan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka suke faɗa. To saboda haka yana cikin ababen da mutanen nan suke faɗa a kan shi. Bari mu gani kafin in shiga cikin bayanin da nake so in yi akan wannan matsalar, babin da suke magana akan cewa ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Kamar jiya na saka ainihin wato alama a wajen da suke faɗar cewa a sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan Annabi ya bar duniya sun yi ridda gabaki ɗayansu, sun fita sun bar addinin Musulunci, kuma abin da ya jawo suka yi riddan, wannan matsalar ce ya sa sahabbai suka yi ridda. Idan mun zo ƙarshe, Malam Muktar, ka tuna mu, ina so zan yi magana akan matsalar su Baban Chinedu, ka tuna mun ita, ina so in yi magana akan ta. So wannan kenan a cikin Usulul Kafin nan. To saboda haka, saboda ba ita bace asalin matsalar da nake so in yi magana akan ta, na sa mata abin nan, amma ba ita nake so in abin nan ba. Lalle na abin nan inda suka faɗi wannan magana cikin Usulul Kafi, ina ganin kaman a Kitabul Hujja ɗin nan ne suka ce lallai dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun yi ridda da wannan ainihin wato matsalar ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wato wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Suka ce ita ce wannan fassara ɗin. Kuma sannan cikin abin da na kawo jiya, na kawo cewa ga wani a cikin su ya faɗa, ya ce al'imam al-Mahadi da suke jira in ya zo zai rusa ɗakin Ka'aba, zai ƙwaƙulo Abubakar da Umar daga kabari, sai ya ƙona gawarsu. Jiya na sa muryar ɗan Shi'a wanda suke biye da mu, kalma da kalma ya faɗi wannan. Ban ga yadda matsalar take ba, amma bari in ci gaba. So wannan matsalar da nake so in tattauna tana cikin matsalolin da 'yan Shi'a suke ta magana a kanta, maganan cewa shi Sayyidina Ali zaluncin da aka mai shine an ƙwace wannan khilafancin. Annabi ya naɗa shi bayan me na hure-huren nan, eh.
Annabi ya naɗa shi bayan a farkon ba a ji ne? Sai an ɗan rage shi. Annabi ya naɗa shi, an gane? Da Annabi ya naɗa shi, sai sahabbai suka taru, sai aka ƙwace naɗin da aka ainihin wato yi. Da haka wannan shine abin da suke faɗa akan wannan naɗin da suke cewa an yi. So bari mu nemo abin da shi wannan yake faɗa cewa daga nan ne suka ce na Fatima ta yi fushi da sai na Abakar har ta mutu ko magana ba sa yi, wanda mu a gurinmu ‘yar manzan Allah ta fi ƙarfin wannan. Sannan tarihi da alaƙa yana ƙaryata wannan magana cewa magana ba haka take ba. Ba ina nufin abin da aka kawo da a cikin Bukhari ko Muslim ba aka ce waƙi ta faru, ba haka ba ne. Idan abu ya faru da mutumin kirki, to kakan kalli girmansa da matsayinsa kamar fassara mai kyau ne. Wannan yasa Allah ya ce walaula isamitu, me yasa sanda kuka ji laula isamitu banna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Ga wannan.
Kafirci ne ko abin da to sai da Zahara har ta bar duniya, wacce ita tsokar manzon Allah ce, jikin manzon Allah ne, har ta koma ga Allah ba ta bi abu. Ina nan kuma a rubuce, ko ba shi askari rubuta ba, sunna suka rubuta. Har ma Buhari na cewa mata ya gudana ala Abu Bakar wa Umar, ta bar duniya tana fushi akan Abu.
Kun ga wannan magana da ake faɗa cewa na Fatima har ta bar duniya tana fushi da sai na Abubakar, na rantsi da Allah ƙarya ne. Abin da yasa akwai maganan, amma maganan Abubakar ce ko maganan Fatima ko idraji ne na al-Imam Zuhri. Idraji shine rawi ya zo ruwaito magana sai ya saka wata kalmar da ba asalin ta mai magana ba, fassara ce ga wani abu. To al-idrajin nan na al-Imam Zuhri, matsayinsa a gurin malamai, sannan malaman sunna da suka tashi saboda matsayi da girma irin nana na Fatima, sai suka yi masa fassara mai kyau, wanda su 'yan Shi'a in mun tafi a fassarar su, me matsayin wanda ya mutu yana gaba? Kuma zan karanto a littafinsu, amma matsalan nan a bi mu daki daki yanzu.
To yanzu kun bar manzon Allah, wacce manzon Allah ce fushin ta fushin Allah, yadda ta yaddar Allah, tana fushi da mutum ko ba ka lura ba, tana fa fushi da mutum ba, to aka ga Allah bai yarda ba, tunda an yarda manzon Allah ce fushin ta fushin Allah ne.
Ganin suke kamar suna karatu. Yanzu cikin abin da na kai zuwa gare shi wajen bincike na, rigima irin na mata da miji akan samu tsakanin Sayyidina Ali da na Fatima, har sai Annabi fa ya shigo ya musu sulhu fa. To idan ɗaya ya fushi da ɗaya, to me matsayin ɗaya? Ka kaddara lokacin da za su saba da ita da Sayyidi Ali, sai ta fushi da shi a lokacin. Ka kusan matsalar da za su kasa warware ta su har sai Annabi ya shigo, ka san akwai damuwa. To lokacin da za su saba irin na zaman aure da ita da Sayyidi Ali har ta fushi, shikenan. Wannan fa yana cikin littattafan su fa. Eh, bari mu ci gaba da
Yace kuma da to ba ta gudu wannan ba, kuma ba a da mutum duk sun rawaito wannan, ba wai shi a suka rawaito wannan na sunna din.
A ƙarshe muna godiya. Ina saƙon ka ga wanda za sai kalli wancan kiran sallah ko kiran sallah ku da dole da
Abin da za mu ce saƙon mu gare su shi ne, shi fa addini faɗi gare shi, addinin nan faɗi gare shi.
Dukkan yan Shi'a suna da itikadin cewa zaluntar na Fatima da aka yi shine hana ta gado. Sai na Abubakar kuma shine ya ƙwace khilafanci, sannan sun hana yar Annabi gado. Yanzu bari mu ba abin a ilmance daki daki tukunna mu yi bayani. Kusan wa'annan abubuwan sun sa yana daga cikin matsalolin da lallai dole sai na rubuta littafi a kansu. Wannan matsala sai na yi me? Sai na rubuta littafi a kai. Amma ku bi mu mu fara bayanin nan daki daki. Farko, mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga jarrabawa da babu wani ɗan adam da ya taɓa shiga irin wannan jarrabawa. Ta yaya? Shine tun yana Ciki kafin ya zo duniya, Allah ya jarrabe shi ya ɗauke mahaifinsa. Mahaifiyarsa ta zo duniya, ya zo duniya da shekara 6, Allah ya ɗauke ta. Aka koma kakansa Abdulmuttalib yana kula da shi, ya rasu, sannan ya koma hannun ɗan uwan mahaifinsa Abu Talib. Wannan ina so mu bi shi daki-daki don sanin wannan yana da muhimmanci, musamman in kana son Annabi da gaske, kana ƙaunar manzon Allah. ‘'Ya'yan manzon Allah, mun san cewa abin da ya shahara akwai Alƙasim. Dan manzon Allah ya rasu yana ƙarami, wasu suka ce yana da shekara 2. Wannan dalilin yasa ake wa Annabi alkunya da Abul Qasim. Akwai Abdullahi dan manzon Allah, ana masa laƙabi da At-Tayyib ko At-Tahir. Ya rasu shi ma yana da shekara 2, ko suka ce bai cika shekara 2 ba. Akwai Ibrahim dan manzon Allah, ya rasu yana da wata 10 sha ainihin wato 6, 16 shahara. Ke sa ga lokacin da ya rasu aka zo jana'iza, a lokacin ne manzon Allah yake faɗa cewa innal qalba la tahzan wa innal ayna la tadma, zuciya tana baƙin ciki, idanu na zubar da hawaye. Sannan sai Zainab 'yar manzon Allah, ita ce ta huɗu. Ta rasu wato hijira na da shekara 8, a lokacin kusan shekarunta 31 a duniya. Akwai Ruqayya 'yar manzon Allah, ta rasu hijira na da shekara 2, a lokacin tana da kusan shekara 22 a duniya. Akwai Ummu Kulsum 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta rasu hijira na da shekara 9, a lokacin tana da kwatankwacin shekara 27 a duniya. Abinda zai baku mamaki, ko kun san cewa cikin 'ya'yan manzon Allah gaba ɗaya na Fatima ita ce ƙarama? An gane? Na Fatima ta rasu hijira na da shekara 1, saboda bayan Annabi ya rasu hijira na da shekara 10 tsakaninsu. A wannan shekarar da ta biyu ta rasu bayan manzon Allah da kwatankwacin wata 6. A lokacin shekarun na Fatima a duniya ko dai shekara 28 ko shekara 29. Wa'annan su ne ‘'ya'yan Annabi Muhammad. To hatta akan ‘'ya'yan nan fa sai da muka saba da shi a duk musulmi sun yarda cewa Annabi na da wa'annan ‘'ya'yan, amma shi a sai da suka rabu gida biyu. Wasu suka ce sun yarda akwai ‘'ya'yan nan, suka ce ka ba su yarda ba, ai ‘ya ɗaya Annabi yake da ita, Fatima. Wannan kuma duk ɗan shi'an da ya yarda ‘ya ɗaya ce kaɗai, to ya ƙaryata Ƙur'ani. Dan Ƙur'ani da ya tashi ibararsa cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika, kaga azwa jam'i ne na zaujin ko? Yadda bai yiwa ka ce Annabi mata ɗaya yake da ita, sai Allah ya ce wa banatika, da ƴaƴanka. Duk ɗalibin da Islamiyya nan ya san bintu mufradi ne, bintani shine musanna, mai jam'i banat. To inda Annabi ƴa ɗaya yake da ita, da Allah ba zai amfani da lafazin wa banatika ba. Amma sai Qur'ani ya ce wa banatika tare da wannan aya a Qur'ani. Amma an samu ƴan shi'an da suka ƙeƙashe ido, suka ce Allah ya kashe su, ba su yadda ba Annabi ya ɗaya kawai yake da ita. Yanzu ta fuskar ƴaƴan manzon Allah mun gama ko? To mu dawo ta ɓangaren ƴan uwan mahaifin manzon Allah. Mun san cewa manzon Allah baban shi Abdul Muttalib. To shi Abdul Muttalib ɗin nan ɗan Hashim, tare da wato ƴaƴan da ya haifa maza, akwai Al-Haris bin Abdul Muttalib, alkunyarsa shine Abu Sufyan. Sannan akwai Az-Zubair bin Abdul Muttalib, ana masa alkunya ana ce masa Abu Tahir. Sannan akwai Hajr bin Abdul Muttalib, ana masa laƙabi da Al-Mughira. Akwai Dirar bin Abdul Muttalib, wannan ba a san alkunyarsa da ta shahara ba. Akwai Al-Muqawwim bin Abdul Muttalib, wasu suka ce shine Al-Ghaidaqu akan maganganun wasu malaman tarihi. Akwai Abdul Uzza bin Abdul Muttalib, shine laqabuhu Abu Lahab. Da haka Abu Lahab da Qur'ani ya sauka akan shi, inda wata rana za a zo maka bagatatan a ce me sunan Abu Lahab, to sunansa shine Abdul Uzza bin Abdul Muttalib, sunan Abu Lahab kenan da Qur'ani ya sauka akan shi. Sannan akwai Al-Abbas bin Abdul Muttalib, kunyarsa shine Abul Fadl. Sannan akwai Hamzatu bin Abdul Muttalib, laƙabinsa shine Asadullahi wa Asadu Rasulihi, sannan ana ce masa Sayyidu Shuhada, ana masa alkunya da Abu Umarata. Sannan akwai Abdulmanaf bin Abdul Muttalib, laƙabinsa shine Abu Talib. Da haka Abu Talib baban Sayyidina Ali.
Yanzu mun ce Abu Lahab sunansa Abdul Uzza ko? Abu Talib shi kuma babansa, baban Sayyidina Ali, laƙabinsa shine Abdul Manaf bin Abdul Muttalib. Da haka Abu Talib alkunya ce tashi. An gane? Sannan sai Abdullahi, shine na 10, shine Abdullahi bin Abdul Muttalib, shine mahaifin manzon Allah. Da haka Abu Abdul Muttalib yana da 'ya'ya guda 10 maza. Shi yasa baban manzon Allah, tunda shi ya bar duniya tun kafin annabi ya zo duniya, shi yasa babu wata alkunya da ta tabbata ana kiran mahaifin annabi da shi. Idan ka dawo ta ɓangaren mata, akwai Safiya binta Abdul Muttalib, Ummu Zubair bin al-Awwam. Kenan kaga Zubair bin al-Awwam, mahaifiyarsa da mahaifin manzon Allah babansu ɗaya. Ku fahimci duk fa asali ɗan uwa ne fa. Eh? Sannan akwai Atikatu binta Abdul Muttalib. Sannan akwai Arwa binta Abdul Muttalib. Akwai Umayya binta Abdul Muttalib. Ummul Mu'minin Zainab bintu Jahsh radiyallahu, wannan Umaymatu binta Abdul Muttalib ita ta haifi Zainab bintu Jahsh, wacce Qur'ani ya sauka a kanta, wacce Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Sannan akwai Barratu bintu Abdul Muttalib, akwai Ummu Hakim al-Baida bintu Abdul Muttalib, laqabuha shine Baida. Idan ka hada Abdul Muttalib 'ya'yan da ya haifa guda 10 maza, sannan guda shida wa wa'annan duka mahaifinsu ɗaya da annabi. Wa'annan su ne. To ‘'ya'yan Abdulmuttalibi waɗanda suka riski addinin musulunci, mazansu da matansu, akwai Abbas, sannan akwai Hamza, akwai Abu Ɗalib, shine mun ce sunansa Abdulmanaf bin Abdulmuttalibi, sannan akwai Abu Lahab. Wa'annan waɗanda suka riski addinin musulunci, biyu sai suka musulunta. Da waye? Da Hamza da Abbas. Biyu ba su musulunta ba, shine da Abu Lahab da Abu Ɗalib. Ɗaya ya nuna wa annabi ƙiyayya ta ƙarshe, ƙur'ani ya sauka a kansa, shine Abu Lahab. Ɗaya kuma ya nuna wa annabi soyayya, amma Allah bai kaddara ya musulunta ba. Hatta kan wannan matsalar akwai saɓani fa tsakaninmu da Shi'a. Akwai fa waɗanda suke ganin ba ma wai maganan mumini ba ko musulmi, Abu Talib ɗin nan annabi ne ba. Na taɓa yin muƙabala da wani ɗan Shi'a a Ghana akan ce Abu Talib ɗin nan annabi ne. Saboda suna ce masa mumini Quraishin. Saboda a gurin ƴan Shi'a ma'auninsu, a to yaushe ma ɗan Shi'a da Abubakar musulmi ne? Me illa? Saboda Sayyidina Ali shi ya haifi Abu Talib. Shi yasa za ku ga cikin abin da suka sa wa kansu, mace na iya auren annabi ba ta zama mutuniyar kirki ba, amma tana iya auren Sayyidina Ali ta zama mutuniyar kirki. Shi yasa cikin ƙalubalen da zamu, Sayyidina Ali ya auri mata da yawa bayan na Fatima ta bar duniya. Ku dai ku bincika, kun taɓa ganin wata mata da Sayyidina Ali ya aura ɗan Shi'a suka ce mutuniyar banza ce? Ku je ku bincika. To kaga waɗannan huɗu maza su suka riske musulunci, biyu suka musulunta, biyu ba su musulunta ba. To cikin waɗanda suka musulunci mata akwai Safiyatu binta Abdul Muttalib, ta musulunta, tana cikin sahabbai. Atikatu binta Abdul Muttalib ta musulunta, haka wasu malamai suka ce. Sannan Arwa binta Abdul Muttalib ita ma haka. Umaymatu binta Abdul Muttalib adrakat al-islam wa dhakara ahli siyari annaha aslamat. Sannan akwai Barratu binta Abdul Muttalib, wasu malaman tarihin sun faɗi cewa ta riski musulunci kuma ta musulunta. Sannan akwai Ummu Hakim Albaida binta Abdul Muttalib, ta musulunta, wasu kai saɓani akan cewa ta musulunta ko bata musulunta ba. To da haka zaka ga waɗanda ba su riski musulunci ba akwai Harisu, akwai Zubairu, akwai Hajalu, akwai Diraru, akwai Almuqawqimu da kuma mahaifin manzon Allah. Mutum shida cikin 10 can maza ba su riski addinin musulunci ba, amma mutum huɗu sun riski addinin musulunci. Biyu sun musulunta, biyu ba su musulunta ba. To yanzu tunda an fahimci nasabar annabi ta ɓangaren uba, wa'anda annabi ya fito da baban shi da babansu uba ɗaya, sannan an fahimci annabi ta ɓangaren ‘'ya'yansa, sannan ‘'ya'yan annabin nan gaba ɗayansu kafin ya bar duniya duka sun riga shi komawa zuwa ga Allah. Ɗaya ce kaɗai ta rage, ita ce na Fatima. Ba haka aka yi ba? To mu dawo.
Idan Annabi ya bar duniya, in za a yi gado, dawa dawa za su gaje shi? Kaga dai idan da a ce Annabi zai bar duniya, baban Annabi yana da rai, kaga baka yi saka hana mai gado ba ko? Kamar yadda Fatima ba za ka hana ta gado ba saboda ya ce, kamar yadda matan Annabi ba za ka hana su gado ba. Haka ne? To mu tafi Qur'ani. Allah madaukakin sarki, ayoyi guda biyu da suke jere ba ya ce yusikumullahu fi auladikum bal lidhakari mislu haddil unsayaini fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Sai ya ce wa in kanat wahidatan, idan ya mace ce ɗaya, sai ce falahan nisfu mai ma taraka. Sana aka faɗi gadon uwaye, wa likulli abuwaihi minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu waladun, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi as-sudus, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus min ba'd wasiyatin yusi biha aw dayn, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Kaga an gama maganan gadan 'ya'ya da iyaye. To in ka sake juyawa ɗaya ayan, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'd wasiyatin yusina biha aw dayn. Sannan walahunna ar-rubu'u, kaga su mata kenan ko, suna da rubu'i mimma taraktum, cikin abin da ku maza kuka bari, in lam yakul lakum waladun, in ba mai 'ya'ya. Fa in kana lakum waladun, in akwai 'ya'ya, falahunna thumun mimma taraktum, suna da sumuni. To yanzu Annabi ya bar duniya, mun san cewa mahaifinsa tun kafin ya zo duniya shi ya rasu, ba mahaifi yanzu, haka ne? To amma Hamza da ya musulunta ya mutu a Hudu, ya riga Annabi rasuwa. Yanzu Annabi kenan ya bar duniya, ya bar ɗan uwan mahaifinsa Abbas, haka ne? Sannan ya bar ƴarsa ɗaya Fatima, sannan sai wa? Sai mata. Ba haka gadon yake ba? Ko AI yanzu ka tambaya, in ka tambaya zai faɗa maka ya za a raba gadon. To in ka ɗauko tsayoyin da muka faɗa, sai ya ɗabbaƙu da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu haddil. Kaga mace za a ba ta raban namiji ko rabi, namiji a bashi biyu, ita ɗaya. Sai ya ce fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka. Kaga wa in kanat wahidatan, in ɗaya ce, falahan nisfu me. Da za a raba dukiyar Annabi, abinda za a ɗauka a bata, rabin dukiyar za a bata tunda ya ce. Amma walahunnar rubu'u, su kuma mata suna da rubu'i mimma taraktu, da abinda ku maza kuka bari, in lam yakul lakum waladun, in ba mai ya'ya. Amma fa in kana lakum waladun, in akwai ya'ya, falahunna thumunu mimma taraktu, suna da sumuni. To yanzu uba da ya rage yanzu, inda baban Annabi na nan, da sai a ɗauki in an ba na Fatima rabi, an ba matan Annabi 1/8, to abin da ya rage sai a ɗauka sai a ba baban manzon Allah. To amma tun da yanzu baban Annabi bai nan, yanzu waye zai matso wajen baban Annabi ya tsaya ci gadon shi? Shine Abbas. To ka tambayi kanka, ka taɓa jin ɗan Shi'a na rigima cewa an zalunci Abbas, an hana shi gado? Matsiyata. Dan Allah ka taɓa ji? Eh? Dan Allah ka taɓa jin? Yanzu kuna nufin ku ce ‘yar Annabi ce kaɗai take da mutunci a idon ku, baban Annabi bai da mutunci a idon ku? Eh? In akwai wanda ya taɓa jin ɗan Shi'a na ihu an zalunci baban Annabi, an hana shi gado, dan Allah ya ɗaga hannu ya faɗa mana. Saboda me? Su kansu a aƙidar su, cikin abin da suka tsara wajen rabon gado, sai suka ce uba ba zai gado ba. Kun lura? Tunda ba shi ya haifi Annabi ba zai gado ba. Wanda mu kaga a tsarin shari'ar Musulunci, wanda kowane tsarin gado ka tambayi wanda ya san gado, in za a raba gadon wanda ya mutu da ya da uba da mata, ya za a yi? Zai faɗa maka cewa sharaɗin shine ya a ba ta rabi, mata a ba su 1/8, abin da ya rage a ba uban. To sai suka ce a nan gurin shi baban Annabi ba zai gado ba. In akwai wanda ya taɓa jin cewa ya ji 'yan Shi'a na ihu cewa daga cikin zaluncin da sahabbai suka yi, sun yi mai sun ce ba za a ba baban Annaba gado, bai ɗaga hannu. Lalawa ya taɓa ji a cikin kuna? To me yasa?
Saboda su ma a aqidar tasu sun yadda cewa ba za a ba baban Annabi gado ba. An lura? To yanzu tun da an fahimci wannan karatun, sai mu dawo. Da Annabi ya rasu fa, dukkan ɓangarorin guda uku kowa sai da ya nema gadon. Abbas ya nema, matan Annabi sun nema, sannan Fatima ta zo ta nema. Kaga haka suka fahimci ayoyin Qur'ani. An fahimta yi maganan cewa inna ma'ashar al-anbiya ila nurasu ma taraknahu sadaqa. Sai na Abakar ya ce, na ji manzon Allah ya ce mu taron annabawa da abin da muka mutu muka bari sadaka ne, ba a gadon shi. Wannan hadisin adadin sahabban da suka ruwaito akwai Abubakar Siddiq, akwai Aisha binta Abubakar Siddiq, akwai Umar dan Khattab, akwai Usman, akwai Abu Huraira, akwai Malik bin Aus bin al-Hadasan, sannan akwai Zubair bin al-Awwam, sannan akwai Usman bin Affan. An ruwaito ta sashin wasu hanyoyi, amma mafi yawancin hanyoyin da suka fi shahara mutum biyar: Abubakar Siddiq, Aisha, Umar, sai Abu Huraira, sai Malik bin al-Hadasan radiyallahu anhu. To mu ɗauki wa'annan riwayoyin. Idan ka ɗauki Sahih al-Bukhari, Kitabul Jihad was Siyar, babu fardul khumusi, nassin hadisin da na Aisha take cewa anna Fatimata alaiha salam bintan Nabi, kaga sai ta kira ta ce alaiha salam, arsalat ila Abi Bakar radiyallahu anhu tas'aluhu mirasaha. Ta aiko wajen sai na Bakar tana tambaye shi gado min Rasulillahi, na Annabi, mimma afa Allahu alaihi bil Madina, cikin abin da Allah ya bashi na dukiyar fai'u. Mun san dukiya ta fai'u ita ce wacce aka samu ba tare da an yaƙi ba ko? Wa Fadak, da kuma Fadak, wa ma baqiya min khumsin Khaybara, da abin da ya rage na khumsin Khaybara. Fa qala Abubakar radiyallahu anhu, sai na Abubakar ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ni na ji Annabi ya ce la nurasu, ba a gadan mu, ma tarakna sadaka, duk abin da mu muka mutu muka bar wa al'umma sadaka ne. Sai ya ce, wallahi ina rantsewa da Allah, la atruku amran kana ya amalu bihi Rasulullahi, ba zan bar al'amarin da haka na ga Annabi yana yi ba, illa amiltu bihi, face irin yadda Annabi haka zan yi. Sai na Abubakar sai ya ce, fa inni khashitu in taraktu shay'an min amrihi an aziga, ina jin tsoron in ga yadda Annabi ke gudanar da abu bayan ya mutu in canza, to kar in canza karkacewa ta same ni. Kun ji ruwaya farko? To wannan cikin Kitabul Fara'id da aka kawo ta, akwai ta Abu Huraira, babu qaulin Nabi ma tarakna sadaqatun, abin da duk muka bari sadaqan ila nurasu. Abu Huraira yake cewa manzon Allah ya ce, la yaktasimu warasati dinaran, wa'inda za su gaje ni ba za su raba dinari ba, ma taraktu ba'adi nafaqata nisa'i, duk abin da na bari ciyarwa ne ga matana, wa mu'nata amili, da kuma ɗaukar ɗawainiyan masu aiki. Sai ce fa huwa sadaqatun, wannan sadaka ne. Idan ka tafi Muwadda, Kitabul Jihadi, babu ma ja'a fi amwal Bani Nadir, daga Malik bin Aus bin al-Hadisan ɗin annahu qala, yake cewa dakhaltu ala Umar bin Khattab, na shigo wajen Umar dan Khattab, fa qala, sai ce malu Bani Nadir, dukiyar da aka samu a Bani Nadir, kana mimma afa Allahu ala rasulihi, yana cikin abin da Allah ya kwararo wa Annabi, mimma lam yujfil muslimuna alaihi bi khailin wala rikabin, cikin abin da musulmi ba su yi amfani da dokuna ba ko raƙuma, kayan yaƙi wajen samun wannan dukiyar. Fa kana li Rasulillahi khalisatan, sai ya zamanto ta manzon Allah ce tsantsa. Fa kana yunfiqu ala ahlihi, to wannan dukiyar sai Annabi yake amfani ya ciyar da iyalansa, minha nafaqata sanatihi, ciyawar shekara, wa ma baqiya, abin da ya rage, ja'alahu fil qura'i, sai Annabi ya ɗauka ya sashi hidimar dawakai, wasilahi, da makami, uddatan fi sabilillahi. Kaga haka Annabi ke yi a aikace. Shi yasa sai na Abubakar da ya zo ya ce, tunda haka na ga Annabi yana yi, ba zan canza ba. A nan gurin mu ba ma neman wa sai na Abubakar uzuri, dan mun tabbatar Annabi yana gaba da Fatima. An fahimta yi? Yawwa. Shi kuma Allah bai lizumta ma wani babin wani 100% sai manzan Allah. Na Fatima za ta iya fahimtar aya ba daidai ba? Eh, za ta iya. Wannan shine magana ta gaskiya, ko kuwa? Kamar yadda gashi in ka ce haka, dan ka san wayancan hadisan da ake ka suna cewa ya za a yi matsalar take da alaka da ita A ce a faɗa annabi ya faɗa ba ta sani ba. Sai muka ce ya za a yi a ce matsalar da take da alaƙa da baban annabi a faɗa baban annabi bai sani ba ko? To in ka sake tafiya cikin Muwaɗɗa ta Maliku ɗin, kitabul kalami ala ma taraka annabi min al amwali, kitab ɗin da ke magana akan abin da annabi ya bari na dukiya. Wannan ruwaya daga Umar ɗan Khattabi cewa shi wannan Malik bin al-Hadathan ya ce annahu dakhaltu ala Umar bin Khattab radiyallahu anhu fa qala, sai ce inna Allaha khassa rasulahu fi hadha al-fai'i bi shay'in. Allah ya keɓance annabi da wannan dukiyar ta fai'u abanda lam yu'ti ahadan gairahu, bai keɓance wani da shi ba. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce wa ma afa Allahu ala rasulihi minhu. Sai ya ce fa kanan hadhihi khalisatan li rasulillahi, sai ya zamanto wannan tsantsa ce ga annabi. Sai yake cewa wa kana yunfiqu ala ahlihi minha nafaqata sanatihi thumma yaj'alu ma baqi fil qura'i was silahi uddatan fi sabilillahi. Idan ka sake tafiya cikin Bukhari, kaga can gurin Fatima ta zo nema ko? Ɗaya kenan. To a riƙe wannan karatun. To da na Fatima ta zo nema, ai an ji matsayin sai na Abakar akan shi da ta zo cewa yayi na hana ki ne saboda zalunci ko ganin dama ko ra'ayi, ko ya ce haka ya ga annabi yana gudanarwa, ba zai canja abin da ya ga annabi yana yi ba. Ai kaman dai shi Usama ne da annabi kafin ya bar duniya ya ce za ta tafi. Lokacin Usama ɗan Zaid yana da shekara 18. Bayan manzon Allah ya bar duniya, ga 'yan fitintunu na ridda da ko ina can ya balle, ga sun ce ba za su ba da zakka ba. Aka zo aka ce masa na Abubakar ya kalli halin da Madina take ciki, kar ya bari rundunar nan ta fita. Sai na Abubakar rantsuwa da Allah yayi, ya ce ya rantsi da Allah in za a shiga halin da za a dawo kannuka suna jan iyayen mumine a ƙasa, matan annabi kenan ko, ya ce wallahi ba zai canja abin da annabi ya zartar da hannun shi ba. Ya ce wallahi ba zai canza ba. Ya ce wannan rundunar sai ta tafi. Kuma haka aka yi. To sai magana ta biyu a cikin kitabu khumus, babu qaulin nabi la nurasu ma tarakna sadaqa. Nana Aisha take faɗa cewa anna Fatimata wal Abbas. Kaga nan da Fatima da Abbas ne kenan. Yadda ƴar manzon Allah take da fahimtar tana da gado, shi ma baban annabi yana da fahimta yana da wa. Kaga wa'annan guda biyun, anna Fatimata wal Abbas alaihi assalam ataya Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yaltamisana min mirathahuma. Kaga sun to su bi suna neman gado min Rasulullahi, wa huma hina idin yatlibana ardahu min Fadak, suna neman a ba su Fadak, wa sahamuhu min Khaybar, da kuma dukiyar Khaybar. Fa qala lahuma Abubakar, sai na Abubakar ya ce sami'tu Rasulullahi yaqulu, ana ji annabi yana cewa la nurasu ma tarakna sadaka, ai ba a gada mu da abin da muka mutu muka bari sadaka ce ga al'umma. Sai ya ce inna ma ya'kulu ali Muhammadin min hadal mali, dukiya dai ga ta nan, duk wanda ke da alaka da gidan annabi ya zo za a bashi ci. To me matsala? Eh, sai ya ce wallahi ina rantsewa da Allah, la ada'u amran ra'aytu Rasulullahi yasna'u fihi illa sana'atuhu. Wallahi ba zan bar abu ba irin yadda na ga annabi yana gudanar da abu, ni ma haka zan yi. Lala mai laifin sai na Abakar? Eh, in yanzu kaga yanzu mun samu biyu, Nana Fatima ta taho nema a wannan, kuma da baban anna da Fatima sun zo wa sun zo nema. Idan ka tafi kitabul fara'id, babu qaulin nabi la nurasu ma tarakna sadaqa. An Aisha radiyallahu anha take cewa nan ita kuma sai ta ce arsalat azwajin nabi, matan manzon Allah sun aika Usman bin Affan ila Abi Bakar yas'alnahu mirasahunna. Yanzu su kuma nan matan annabi ne suka taho suka aika wajen sai na Abakar, su kuma suna neman a ba su gado min ma taraka Rasulullahi, cikin abin da annabi ya bari. Saboda in ka koma zuwa ga asalin Qur'ani, ba wanda ka isa ka cire gado a cikin su, sai dai yan Shi'a azzalimai da suka ce baban annabi bai da gado. Faqalat Aisha, sina na Aisha take cewa radiyallahu anha, alaysa qad qala Rasulullahi, ashi annabi bai ce ba la nurasu ma tarakna sadaqa, ba a gadan mu da abin da muka mati muka bari sadaka ne? To yanzu ko da annabi ya rasu ya koma zuwa ga Allah, ya bar waɗannan nau'in matan. Akwai ita Aisha kanta, Akwai Hafsa bintu Umar radiyallahu anha. Akwai Ummu Salma Hintu, wato Hindu bintu Abi Umayya radiyallahu anha. Sannan akwai Zainab bintu Jahash. Sannan akwai Juwariya bintu Haris radiyallahu anha. Sannan akwai Ummu Habiba Ramlatu bintu Abi Sufyan, ma yar sayyidin yar Abu Sufyan ce fa. Abu Sufyan ɗin nan da kadi in Shi'a na tsine masa albarka, yassa ce a gidan manzon Allah, annabi yake aurenta. Sannan akwai Maimunatu bintul Haris. Wayannan su ne mata takwas da annabi ya bari. To su ma sun aiko sun ce a basu. To tambayi gadan da annabi bai ba na Fatima ba, da Allah cikin matan annabi ɗin nan wace ce aka ɗauka aka bata? Da Annabi da Abubakar kai bai ba na Fatima ba, shin baban annabi da ya taho ne ma ya bashi? Matan annabi da suka taho ne ma ya basu? Da na Fatima ta zo ta ce tana neman a bata gado, sai ya hana ta, sai ya ɗauka ya ba baban annabi, kai ba matan shi, matan manzon Allah. Yanzu tabbas da gaske san kai da zalunci ya shiga ciki ko bai shiga ba? Amma yadda bai kuma cikin waɗanda ba a ba ba har da yadda ya haifa. Amma ɗan Shi'a saboda bai da mutunci ya zo yana cewa wai wannan zalunci ne. Don an fahimci wannan nassin shine abin da ya faru da Nana Fadima ta zo cewa a bata, sai na Bakar ya ce na ji ga abin da annabi ya ce. To sai ruwaya da ta ce fa aba Abubakar an yadfa ila Fatimata shay'an, da bai bata komai ba, fa hajaratu falam tukallimhu hatta mata. To wannan fa hajaratu sai ta kaura cewa Abubakar, sai ta yi fushi, bata sake mai magana ba har ta rasu. To nan in Shi'a suke makalewa su kai su kawo shi'a, don an mutu ana gaba me dan an mutu ana gaba, ai ga Fadima ma ai ta mutu tana gaba da wa? Da sai na Abubakar. Ai ba wani ainihin wato abu ba ne. Ina fata kun fahimta. Alhali ba haka matsalar take ba. In an kalli girman na Fadima da matsayinta da irin gidan da ta fito, kai ba na Fadima ba, matan annabi ne sun yi haƙuri babu, aka samu dukiya ta fai, suka zo suka ce kuma kai ka sani a ɗabi'ance duk matar da babu kuke tare da ita, in aka samu me kamata yi? Ba a bata ta ɗan warwasa ba? Eh, to matan annabi sun yi haƙuri babu, har sai da Allah subhanahu wata'ala ya kawo dukiya ta fayu, suka zo suka ce manzon Allah ya ba su su ɗan buɗa su ma irin yadda matan masu mulki suke yi. To wannan abin sai bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daɗi ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, ya kai wannan adamin kira faɗa wa matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai duniya kuke so da kwalliyar ta, fata'alaina, ku zo zan baku, umatti'ukunna, sannan in ji yadda ku daɗi ta hanyar in baku abin da ya dace, wa usarrikunna sarahan jamila, in rabu da ku rabuwa mai kyau. Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, idan Allah kuke so da manzon Allah, wa daral akhirah, da gidan lahira, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Sannan Allah ya dinga faɗan ya nisa annabi lastunna kaza, ya nisa annabi, har Allah ya zo ya ce masa ya nisa annabi, ya ku matan annabi, kai bari fa ku ji, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba daidai kuke da ragowar matan kowa a duniya ba. To yadda muke da aƙidar cewa matan annabi ba daidai suke da matan kowa a duniya ba, to haka kuma muke da aƙidar ƴaƴan annabi ba daidai suke da ƴaƴan kowa a duniya ba. Shi yasa muke cewa hujjar da kuke cewa na Fatima ta zo ta kafa masa na Abakar cewa wai kai yanzu ka gaji babanka, ka ce ni ba zan gaji babana ba, muka ce ai babu kiyasi tsakanin baban Fatima da baban Abubakar Siddiq. Saboda in za a yi alfahari da uba, idan na Fatima ta miƙe za ta yi alfahari da ubanta, dan Allah Siddiqu zai iya miƙewa?
Wane mutum?
Saboda ai baban Siddiqu ba daidai yake da baban Fatima ba. Wannan yasa shi Siddiqu yana iya gadar baban shi, ita kuma ba za ta gaji babanta ba, dan baban Fatima da baban Siddiqu ba ɗaya suke ba. Ko ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. An fahimta yi? Ba ɗaya suke ba. To saboda haka yanzu Sai yake wannan magana. To kun ga wannan shine abin da sai ma'anan fahajarat. To al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim ya kawo shi a Kitabul Jihad was-Sir, babu qaulin Nabi la nurathu ma tarakna fa huwa sadaqa. Da kuma nassin shine da Abubakar bai bata ba, fahajaratu falam tukallimhu hatta mata. Da ta shiga damuwa, ta yi baƙin ciki, ta ƙaurace. To menene ma'anan fahajaratu? Sai ahli sunna suka ce to mu ɗauke shi. Farko mun ce ba magana na Aisha bace mai ruwaya. Shi malaman sunna irin su Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da al-Imam an-Nawawi suka ce wannan fahajaratu ta ƙauracewa Abubakar da ma'anan inqita'ul mutalabati la hajar tahrim, ta ƙauracewa sai na Abubakar da ma'anan ba za ta ci gaba da neman wannan gadon ba. Kuna ganewa? Abu ne in ka taho nema kana ganin ya kamata in baka, sai ban baka ba, dole zaka ji akwai damuwa. Amma lokacin da aka yi mata bayani ma'anan fahajaratu, sai ta ƙaurace sai na Abubakar, ba ta ƙara zuwa ta tattauna da shi ba. Da haka sai ya zamanto malamai suna cewa wannan ma'anar lam tukallim fi amri hadhihi tarika wal mirath marratan ukra, ta ƙaurace sai na Abubakar, ba ta sake mai magana ba da ma'anan wannan matsalar ta gadan nan. Ta ƙaurace sai na Abubakar akan ta, kuma ba ta sake mai magana ba har ta koma ga Allah. Shine ma'anar. To yanzu mu da muka ce wannan shine ma'anan, ba wai ta mutu tana gaba ba dan ba a bata kuɗi ba ko dukiya. Dan Allah, da su da suka ce yar da ta fito gidan Annabi, wanda duniyar ba komai ba ne a gurin su, a ce ta mutu tana gaba akan kuɗi. Dan Allah, waye ya nemo wa Nana Fatima mafita mai kyau? Waye girmama ta? Eh, ka san ko a gidan ku ne, mutumin da yake karimi, wanda za a zo a matsalar gado yana da haƙƙi a kanta ma ya kamata a bashi, amma wani yakan yafa haƙƙin shi don a zauna lafiya. Lala, ni ina iya yin haka ko ban iya? Na tabbatar akwai waɗanda wallahi a cikin nan za su yin haka. To idan ni ina iya yi, kai kana iya yi, ta yaya irin girman na na Fatima da matsayinta ku zo kuna cika duniya kuna cewa ta mutu ba ta magana da babban ɗalibin babanta har ta koma zuwa ga Allah saboda matsalar kuɗi?
Kuma amininsa.
Kuma amininsa. Eh, to wannan shine sai suka ce walaysa al-maqsud bi taqatu al-muharram bayna al-muslimina, bana nufin ta kaurace sai na Abakar ba, bata sake mai magana ba, tsakanin shi da ita babu. Al-Imam al-Khattabi yake cewa lam taltaqi ma'ahu fi majlisin, bata sake haɗuwa da sai na Abakar a wani majalisi ba, tatlubu fihi saha, tana neman wannan gadan, li'annaha alimat anna ra'ayahu la yataghayyaru ba'da an jazama bil hadisi. Ta san cewa ra'ayin sai na Abakar ba zai canza ba tunda ya ce haka ya ga Annabi yana yi, kuma ga abin da Annabi ya ce. Alqadi Iyad ifada ice lam tukallimhu ay lam tahtaj ila mukalamatihi, daga nan ba ta buƙatar ta sake yin magana da shi akan wannan matsala. Walam tadkhul ilayhi li talabi shay'in turidu, bata sake shiga ba tana neman wani abu wanda yake da alaka da wannan matsalar. Wa hadha laysa min al-hijran al-muharram alladhi huwa an at-taqatu'i wash-shahana, ba yana nufin ƙauracewa mutum wanda yake na haram ba, daga nan mu kulla gaba, daga nan ba ni ba kai. Da haka sannan suka ce abu na gaba, wannan fushin da aka ce na Fatima ta yi fushi ne na ainihin wato ɗabi'a, saboda farko kaga tana tsammanin tana da haƙƙi, kamar yadda matan Annabi suka tsammanin suna da haƙƙi, kamar yadda baban Annabi ya tsammanin yana da haƙƙi. To abin da kake tsammanin kana da haƙƙi, aka zo sai aka ce ga yadda yake, sai ka ji baka ji daɗi ba, amma da aka yi maka bayani al'amura sai suka koma yadda suke. To don haka sai ya zamanto ahlus sunna ba sa ganin wannan matsalar a matsayin rage tauye darajar na na Fatima ne. Ba ma kallon wannan haka. Yadda kowane irin ɗan adam in wani abu ya faru na rashin fahimta zai iya jin cewa bai ji daɗi ba, ita ma haka a lokacin da ta zo bata ji daɗi ma. Da haka wannan shine maganar falam tukallimhu. Sannan kuma falam tukallimhu ɗin nan min kalam Ibn Shihab bin Zuhri, magana ce ta Shihab Zuhri, ba maganar Nana Aisha bace da tace ta ruwaito daga Annabi. Da haka ala sabil banni hasba ma ra'a, akan fuskar zato yadda shi Ibn Shihab yake gani, sai ce ina ganin kamar daga lokacin da ta yi fushin nan Bata sake wa sai na Abakar magana ba, amma bata sake mai magana ba da ma'anan akan wannan matsalar, bata sake tattauna da shi ba, saboda waqad ta'aqqabahu ulama bi annahu lam yakun bainahuma khusumatun shakhsiyya, saboda aiki aikace zai nuna maka cewa babu wata alaka ta gaba tsakanin Nana Fatima da Sayyidina Abubakar kafin ta bar duniya. Na farko, subutu ibadati ko iyadati Abubakar laha wa ridaha qabla al-maut. Tunda wata 6 ta kafin ta koma zuwa ga Allah, sai na Abubakar bayan an samu wannan matsalan, akwai lokacin da ya tashi ya je ya same ta har gida. Yastadillu ulama'i ahli sunnati bi riwayatin ukhra sahiha, suna kafa hujja da abin da al-Imam al-Baihaqi ya kawo a mujalladi na 5 ko na 6, shafi 301. An Sha'abi qala, yake cewa lamma maridat Fatimatu ataha Abubakar as-Siddiq. Da Nana Fatima ba ta da lafiya, sai na Abubakar ya tashi ya tafi. Fasta'adana alaiha, sai nemi izini. Fa qala Ali, sai Sayyidina Ali ya ce, ya Fatimatu, haɗa Abubakar yasta'adinu alayki. Tunda ka'ida ne, ai bai kamata ya faɗo gidan mutane ko? La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta wa tusallimu ala ahliha. Fa qala, sai ta ce, atuhibbu an adana lahu, kana so in masa izini ko? Qala, sai ce na'am, eh. Fa adinat lahu, sai ta sai na Bakar izini. Fa dakhala alaiha, sai ya shigo gurinta. Ka duba ga yadda suke a tsakaninta a shekaru, ya haife ta, amma saboda yana jin cewa alaƙarta da gidan manzon Allah, duk da yanayi da za ta bar duniya, saboda wannan abin da ya faru a farko, fataraddaha, ya nemi yardarta, ya lallashe ta. Faƙala, sai na Bakar ya ce, wallahi ma taraktu dara, ya ce na rantsi da Allah ban bar wani gida ba, wal mala, ko wata dukiya, wal ahla wal ashira, ko ƴan uwa da dangi, illa ibtiga a mardatillahi wa mardatir rasuli, sai dan neman yarda Allah. Ma'ana babu wani gida da zan mallaka ko dukiya ko ƴan uwa da dangi, in ka ga na amfani da su, sai dai in yi amfani da su dan neman yarda Allah da neman yardan manzon Allah. Sai ya ce wa mardatikum Ahlul Baiti, da kuma neman yarda ku mutanen gidan manzon Allah. Summa taraddaha, ya ci gaba da lallashinta hatta radiyat, har sai da ta ƙara gamsuwa cewa wancan matsayin da ya ɗauka fa ta fahimci matsayin annabi ne. Hafiz ibn Hajar ya ce wannan sanadin mursalun ne sayyidun qawi. To kulasar zance, kaga abin da ya faru kenan. To lala da mu da muka ce ta ƙaurace mai, ba da ma'anan tana gaba da shi ba har ta mutu. A'a, daga wannan bata sake mai magana ba, tunda ya ce mata matsayin annabi kenan. Sannan ta yi fushi a wannan lokacin, ta ji bata ji daɗi ba, dan ta aiko ta ce a bata, sai ya faɗa mata ga matsayin. Sannan mun ce ɓangarorin masu neman gadon nan mutum nawa ne? Uku: matan annabi, baban annabi, sewa sai ‘yar manzan Allah. Haka ne? To idan ‘yan Shi'a ba su yadda da wannan ba, to sai mu dawo cikin littattafansu, sai mu ga ba mu zo ƙarshe ba. Sai mu dawo cikin littattafan ‘yan Shi'a, sai mu gani me suka faɗa dangane da idan mutum ya mutu yana gaba. Ga Usulul Kafi, Kitabul Iman wal Kufur, babul hijrati, babin da ke magana akan abin da ya shafi ka kaurace wa mutum. Suka kawo zuwa ga wato Muhammad bin Khalid rafa'ahu, qala fi wasiyyati al-Mufaddal, qala, yake cewa samitu Aba Abdullahi, naji al-Imam Ja'far as-Sadiq yana cewa la yaftariqu rajulani, kada mutane guda biyu su rabu, alal hijrani, ko la yaftariqu rajulani alal hijrani, mutane guda biyu ba za su rabu ba suna ƙaurace wa juna, illa stawjaba ahaduhum al-bara'ata wal la'na, face sai ya wajaba ga ɗaya daga cikin su ba shi ba Allah, ba Allah ba shi da kuma tsinuwa akan shi. Ana ganewa? Ma'ana wannan cikin littafin su Usulul Kafi. Mu mun ce wannan wajahin a ɗauke shi da ma'anan ta ƙaurace sai na Bakar akan wannan matsalar, tunda ya faɗa mata matsayin annaba ta ƙara mai magana ba. Ku kuma kun ce mutuwa ce tana gaba da shi. To mu dawo littafin ku, me matsayin wanda ya mutu yana gaba? To shine sai hadisi yace la yaftariqu rajulani alal hijrani Mutane guda biyu ba za su rabu ba suna ƙaurace wa juna illa stawjaba ahaduhum al-bara'a, face sai ya tabbata ɗaya daga cikin su ba Allah ba shi, ba shi ba Allah, walla'ana da kuma wa tsinuwa. Sai hadisin ya ce wa rubbama stahaqqa zalika kilahuma, wani lokaci ma sukan iya duka su biyun su zama ba Allah ba su, ba su ba Allah, sannan wani lokaci ko kuma ɗaya daga ciki. Kenan yanzu in mun ɗauki wannan mafhumin na Shi'a mun ɗabbaƙa, kuma kun yadda cewa a littafin ku wannan maganar Annabi ne ya faɗe ta ko daga imami, tunda hatta wajen ta'arifin sunna, yadda suke ta'arifin sunna, ba ma udifa ila Nabi sallallahu min qawlin aw fi'lin aw taqrir ba, to haka za a ce maka duk abin da ya zo daga Sayyidina Ali na magana ko aiki shi ma sunna ne. Haka duk wani imami da ka sani. To tunda sunna ne, sai ya ce faqala lahu al-mu'attib, sai mu'attib ya ce ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni in zama fansa gare ka. Hadha zalimu, idan an yi gaban nan fa an daina magana, wannan fa shine azzalimu. To fa ma balul mazlum, shi kuma wanda aka zalunta mai laifin shi? Qala, sai ce li annahu la yad'u akahu ila silatihi, saboda ya ƙi kiran ɗan uwan shi a zo a sadar da zumunci. Sai yake cewa wala yatagamasu lahu an kalamihi. Sai ya ce sami'tu abi yaqulu, na ji babana yana cewa idza tanaza asnani, idan mutane guda biyu suka samu matsala, aka yi rigima, aka yi husuma, fa azza ahaduhum al-akhar, ɗayan ya kasa ɗaukan matakin janye gabar, sai ya ce falyarji al-mazlum ila sahibi, kai da aka zalunta ya haƙuri ka koma gurin wanda ya zalunce ka. Kenan yanzu a kodin wannan ruwaya mu ma kaddara da gaske haka ne, ita yanzu na Fatima ita ce za ta dawo ta nemi sai na Abakar, ko sai na Abakar ne zai neme ta? Kaga ita za ta dawo. Hatta ya kula li sahibihi ai akhi ana zalimu, har sai ka faɗa wa ɗan uwanka cewa ɗan uwa ya haƙuri, ni ne ma na zalunce ka. Sai yake cewa hatta ya qata al-hijrana bainahu wa bain sahibihi, har sai ya yanki wannan ƙauracewa juna tsakanin shi. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala hakmun adlun, saboda Allah madaukakin sarki yana da hukunci kuma yana da adalci, lil mazlumi min adh, ga wanda ya zalunci akan wanda aka zalunta. Wannan fa a cikin littafin ɗan Shi'a suka faɗi wannan magana. Sannan gashi suka sake kawo hadisi daga Abi Abdullahi, suka ce ya faɗa ci wannan kun ga da nassi ƙarara, Annabi ya ce la hijrata fawqa salasin, ba a ƙaurace wa mutum sama da kwana nawa? Yanzu kuna so ku ce mana na Fatima ta saba maganar Annabi ne? Eh, mu mun ce wannan ma'anan ta ƙaurace bata sake mai magana ba akan wannan matsalar. Ku kun ce hatta mutu tana gaba. Gashi a littafin ku an ruwaito cewa Annabi ya faɗa bai halatta a ƙaurace wa musulmi sama da kwana nawa ba? Kwana 3. Yanzu nan gurin su kuke ku faɗa wa duniya cewa na Fatima ita kanta har ta koma zuwa ga Allah babin Annabi take yi ba? Annabi ya ce kar ai abu ya wuce kwana nawa? 3. Ita kuma ta mutu tana yi. Abinda kuke so ku faɗa wa duniya kenan. In ka sake komawa cikin wannan babin da ya kawo an Dawud bin Kasirin ƙala ya ce samitu Aba Abdullahi, na ji al-Imam Abu Abdullahi yana cewa ƙala abi, ya ce manzon Allah ya faɗa, yake cewa ayyuma muslimaini, dukkan musulmai guda biyu tahajara, suka ƙaurace wa juna, fa makasa salasan, suka zauna kwana 3, la yastalihani, suka ƙi yin sulhu, illa kana kharijain min al-islam, face sai sun fita daga addinin musulunci. Ina so kuke ku faɗa a duniya cewa na Fatima ta fita musulunci ne? Eh, ga littafin, ga shafin Usulul Kafi ne gashi. To yanzu ku da kuka ruwaito waɗannan ruwayoyin da mu da muka ce wancan mafarko ba maganar Annabi bace, magana ce ta mai ruwaya, ya ce gashi, kuma aka ce ga ma'anan magana, sai kuka ce ba ku yadda ma. Sai ya ce walam yakun bainahuma walayatun fa ayyuhuma sabaqa ila kalami akhihi kana as-sabiqu ila al-jannati yawm al-hisabi. Wannan ruwaya kenan cikin Usulul Kafi. To mu sake dawowa cikin littattafansu saboda lokaci yayi. Matsalar ban kai ƙarshe ba. Wannan matsala tana daga cikin matsala a miƙa.
Dan wannan bahasin da ne na bibi wasu abubuwa, na ɗauko abubuwan da ban taɓa karanta wani malami ya littafi a kan shi ba. Shi yasa yana daga cikin wajibin da ke kaina, wannan bahasin da na yi sai mun mayar da shi littafi da izinin Allah kafin in koma zuwa ga Allah.
Ko mu saka shi na ɗaya ne wannan?
Eh, wannan a sa shi kashi na ɗaya, saboda shubuhohin wa warisa Sulaiman Dawud da suke kafa hujja da shi cewa ai Annabi Dawuda ya gaji Annabi Sulaimanu, shine hujja cewa ana gadan annabawa, da kuma yarisu ne wa yarisu min ali Yaqub. Maganan ganu guda biyu suka kawo masu cin karo da juna, kuma da izinin Allah za mu kawo su. Mu mun ce gado ne na ilimi da annabta ake yi, su kuma sun ce a'a, gadon kuɗi ne. Sannan kuma suka kawo ruwayoyin da suka warware wannan, suka ce kuma barin gadon kuɗi gado ne nawa? Na fir'aunoni. Haka suka faɗa a littattafansu. An fahimta yi? To gadon da suka ce na fir'aunoni ne, kuma sai gashi kun sun ce 'yan manzon Allah ta taho nema. 'Yan uwa, saboda lokaci, maganan ƙaurace wannan da na kawo yanzu, in gashi mun kawo Kitabul Kafi Kulaini yanzu ko mun karanto ruwayan. To idan ka tafi mun kawo ba Kitabul Kafi ba kawai, zaka samu akwai littafin Man La Yahduruhul Faqih. Naqala Shaykh Saduq nassal wasiyya annabawiyya li Abi Dharr al-Ghifari wa fiha at-tahdid as-sarih, ya fito kai bi anna al-ayyam thalatha wa uqubati man yamutu ala al-qati'a, wato laifin wanda ya wuce kwana 3 yana gaba da abin da Allah zai mai. Babul wasaya annabawiyya, wasiyatun nabi li Abi Dharr al-Ghifari, a cikin littafin Man La Yahduruhul Faqih. Gashi nan nassi, rakamin hadisin 5762. Ya Abadar, an haka anil hijrani, ina hana ka kauracewa. Wa in kunta la budda fa'ilan, in ya zama dole mutum yi maka abu sai ka kaurace mai, sai ya ce fala tahdur akhaka fawqa salasi ayyamin kawali, kakka kaurace mai sama da kwana 3 a jere. Faman mata fiha ala hijranihi, duk wanda ya mutu ya kaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3, sai suka ce annabi ya ce kanatin naru aula bihi. To kuna so ku ce mana eh? Kitabu Wasa'il Shi'a na Hurrul Amili ya kawo jama'a Hurrul Amili jami'al ayati tabdiliya fi kitab al-Hajj. Da ya zo kitab al-Hajj, shi Hurrul Amili, babu tahrim hijran al-mu'min fawqa salasati ayyami, raqami ya kawo shafi 263, raqamin hadisi, ga nassin hadisin, an Abi Jafar alaihi salam qala, yake cewa ayyuma muslimaini tahadara fa makasa, wancan hadisin da ke cikin Usulul Kafi. Idan ka zo cikin Kitabu Biharul Anwar, juz'i na 77, babul hijrati wal qati'ati, raqamin babi na 22, shafi 187, raqamin hadisi 13, ga nassin hadisin cewa an Jabir bin Abdullahi al-Ansari kala, yake cewa annabi ya ce la yahillu lil mu'minin an yahjura akahu fawqa salasati ayyami, faman kana hijratuhu li akhihi, duk wanda ya kaurace wa ɗan uwansa fawqa salasin, fala tazalu a'maluhu mawqufa anil qabuli, ayyukansa za a tsayar da su, ba za a karɓa ba, hatta yusalihahu, har sai sun yi sulhu. Kuna so ku ce mana na Fatima har ta bar duniya ta koma zuwa ga Allah, sai dai yanzu kawai ku jawo ku tsaya akan abu ɗaya. Mai abu ɗayan da za su tsaya? Su dawo kawai su ce sai na Abubakar arni ne. Eh, ana maganan musulmi dama. In ku sun faɗa haka, kaga wannan babi daban. Eh, in kun faɗa haka, to yanzu aqidar da kuke cewa ba kwa kafarta sahabbai ta tabbata. In kuma ta tabbata, to wannan shi yasa majalisi da izo cewa ar-rukhsatu taqdiriya yayi bayani akan wa'annan. To yanzu saboda lokaci, matsala guda ɗaya nake so in rufe da ita zuwa guda biyu saboda lokaci. Yanzu kaga mun kawo cikin Usulul Kafi ko? To bari mu tafi kan mujalladi na 7. Akwai matsalar da nake so in kawo an tattauna a kanta. Na faɗa ɗazu na ce Abbas ya taho nema ko? Da kuma yadda sai na Abakar yake sarrafa sadakar nan. Aljuz'u sadisu sabi'u, bari mu gani. An gane? To za mu gani yadda yake faɗa cewa za mu tabbatar da cewa a littattafan Shi'a ma sun tabbatar da cewa Abbas ya taho neman gadon nan gurin na Fatima.
Sai akwai ita kuma abin da aka bari a hannunta, wanda ita kuma take fahimtar cewa gado ne. Shi Abbas baban Annabi yake fahimtar cewa gado ne. Sai taho me? Sai taho nema a hannunta, ya ce ta bashi. An gane? Yanzu gashi nan akwai hadisin da suka cire da babi da komai a wannan bugu na Usulul Kafi, a shafi na 30 da ainihin wato biyu ko 30 da abin nan, bari mu gani. Kun ga gashi cikin Usulul Kafi, Kitabul Wasaya, babu sadaqatin Nabi wa Fatima wal a'imma wa wasayahu, babin da ke magana sadakokin Annabi da Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, da a'imma da wasiyarsu. Ya kawo isnadi har zuwa ga Abul Hasan Sani qala, ya ce sa'altuhu anil hitani, na tambaye shi dangane da gonakin dabino guda bakwai, shine anil hitani saba allati kanat mirasa Rasulullahi li Fatimata, wanda wasu ke ganin cewa Nana Fatima ta gaji, eh?
Sai ciyama wai ya samu jikoki mata ya samu ya samu ya biyu.
Da kun bari na gama ne, malam Allah Sha'ibu. Anil wani lokacin ka ɗauko magana irin wannan da an shigar da wani abu, sai ka manta ma me kake. Eh, anil hitani saɓa, akan gonaki guda bakwai, allati kanat mirasa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama li Fatimata, wanda na Fatima mutane ke ganin cewa innan gonakin na dabino guda bakwai ga dasa ta daga Annabi. Da aka zo aka same ta, faqala, sai mai ruwa ya ce la, a'a, inna ma kanat waqfan, waqafi ne, wa kana Rasulullahi ya'khudhu ilayhi minha ma yunfiqu ala adyafihi. Daga waɗannan gonakin guda bakwai Annabi yakan ɗauki abin da yake ciyar da iyalansa. Wattabi'atu yalzamuhu minha. Falamma qubida ja'a al-Abbas. Lokacin da aka karɓi manzran Annabi ya koma zuwa ga Allah, kaga shi Abbas yana fahimtar wannan gonar da ita na Fatima ta ce waƙafi ne, shi kuma yana fahimtar gado ne. Faja'a yukhasimu Fatima fiha, sai ya zo yana husuma cewa shi fa bai yadda ba sai an bashi gadon nan. Fa shahida Ali wa ghayruhu, sai da na Ali da wani sai suka ba da shaida cewa annaha waqafatun ala Fatimata, ta wannan gonar waƙafi ne. Me mahalli shahid? Shine baban Annabi ya taho nema. Yanzu wannan gonar an buɗe ta ne a babin yadda Annabi yake gudanar da sadakokin shi. Sai na Abakar da ya ce ba zai bayar ba, ba shi ma hujjarsa ya ce haka ya ga Annabi yana yi ba. To shine muke faɗa wa 'yan Shi'a, in dai ba baban Annabi bai da kima a gurin ku ba, duk hukuncin da kuka yi akan sai na Abakar to ku yi shi, dan ya taho nema, ta taho nema. To shine kaga su ne ad-dalalu wal awafu wal husna was safiya wa mali Ummu Ibrahim wal musayyib wal musayyib wal burqatu, su ne gonaki guda bakwai. To in ka sake dawowa nan a cikin ruwayan nan cewa an Abi Maryam qala, ya ce sa'altu Aba Abdullah an sadaqati Rasulillahi wa sadaqati Ali, fa qala, sai hiya lana halalun, wa qala inna Fatima ja'alat sadaqataha li Bani Hashim wa Bani Abdul Muttalib. In ka sake zuwa cikin wannan, an Abi Basir qala, yake cewa an Abi Basir qala, yake cewa qala Abu Jafar: ala uqriyuka wasiyata Fatimata? Bazan karanta maka wasiyar Fatima ba? Qala qultu, sai nace bala. Qala, sai ce fa akhraja huqqan aw safatan, fa akhraja minhu kitaban fa qara'atuhu, bismillahir rahmanir rahim. Da ya fito da wasiƙa sai ya ce hadha ma awsat bihi Fatimatu bint Rasulillahi, awsat bi hawa'itha as-sab'a. Tayi wasiya akan wayannan gonakin guda bakwai: waddalali al-awfi waddalali wal burqa wal masyab wal husna was safiya wa mali Umma Ibrahima ila Ali bin Abi Talib. Sai ta wasiya wannan gonar da Abbas ya zo ya ce a bashi. A cikin wasu ruwayoyin ma, ku duba a nan gurin da suka ce da Nana Fatima za ta ba da shaidar cewa gonan nan waƙafi aka ban mata, ba tata bace, ba gado ba ne. Sai suka ce fa'ila Ali fa'ila al-akbar min wuldi shahida Allahu ala zalika. Wannan Annabi ya batta a matsayin waƙafi ne, Allah na shaida akan haka. Sai suka ce wal Miqdad bin al-Aswad, sannan wa Zubair bin al-Awwam.
Zubair bin al-Awwam ɗin nan da yake fasiki fajiri a gurin su dan wuta, amma kaga anan gurin gashi ya zo a shaida. Kaga gashi dan ya zo a shaida. Wa kataba Ali bin Abi Talib, sai ya rubuta. To haka ya zamanto suka ce hatta yadda Sayyidina Ali gonar sama wacce aka bashi ta fai'u yake gudanar da ita tashi, irin yadda ya ga Annabi yana gudanar da irin wa'annan haka yake. Ɗazuwan ɗan uwa ya kira da na ce mai ya nemi Usulul Kafi, wannan tab'atu Darul Kutubul Islamiyya. Akwai ruwaya da babi da suka cire yanzu cikin wannan bugu. Yanzu ka ɗauki ruwaya wacce ta auku cikin Kitabul Fara'id wal Mawaris, wannan ya zo babu ma ja'a annan nabiyya la yurasu. Wannan hadisin da wannan babun kwata-kwata cikin wannan bugun Usulul Kafin sun cire. Annasul kamil lirriwaya shine gashi, an wato Ali bin Ibrahim an abihi an Abi Umaira an Hammad bin Usman an al-Ahwal an Abi Abdullah alaihi salam qala, yake cewa takhasama al-Abbas wa Fatima. Da Abbas da na Fatima an yi rikici, shine takasama, da 'yar Annabi da baban manzon Allah, tunda haka suke so a dinga fassara ku. Yanzu an yi rigima fi mirasa Rasulullahi, a kan gadan da Annabi ya bari. Fadakhala ala Abi Bakar, sai suka shigo wurin sai na Abubakar. Faqala al-Abbas, sai Abbas ya ce ana ammu Rasulullahi wa ana aula bi mirasihi, ni fa baban Annabi ne, ni ne na fi cancanta kuma in gaji manzon Allah. Faqala Fatima, sai na Fatima ta ce ya Ababakar. Kaga anan gurin ɗauko rigima su kawo min, sun yadda cewa shi shugaba ne. Faqala, sai ta ce ya Ababakarin, ayyuhuma aqrabu ila Rasulillahi, ammuhu aw ibnuhu? Da ni da nake yashi da mahaifinsa, waye yafi kusa? Faqala Abubakar, sai suka ce Abubakar ya ce bal ibnatuhu, ke yasa. Faqala, sai take cewa to fa ma balul Abbas yunazi'uni mirasi, to me yasa Abbas ya zo yana rigima da ni akan gado na? Kaga abin da ya taho nema nan sun ce waƙafi ne, nan kuma ta cewa gadanta ne. Faƙala Abubakar, sai suka ce sai na Abubakar ya ce law kana li ta'amun la adamtu kuma, da ina da abinci da na ciyar da kushi, amma walakin ni sami'tu Rasulullahi yaqulu, naji Annabi yana cewa innan nabiyya la yurasu, Annabi ba a gadan shi. Wallahi wannan ruwaya sun cire ta cikin wannan bugun Usulul Kafi. Ma taraka fa huwa lil muslimina, abin da ya bari na musulmi ne. Faqala Fatimata alaiha salam ara'aitaka, suna na Fatima sai take cewa in kana Rasulullahi lam yaqul zalika, idan Annabi ma a kaddara bai faɗi cewa ba a gadan annabawa ba, akana al-mirasu laka aw lana, gadan naka ne ko namu? Tunda wannan ya ce wannan uba ne ko? Faqala, sai na Bakar ya ce ballakum, inda za a yi gadan naku ne. Faqala, sai ta ce fakhruj anhu, to tunda dukiyar nan inda ma za a yi gado namu ne, to ka cire hannunka, babu ruwanka. Wannan ruwaya in ka koma Kitabu Ilal Shara'i na Saduq, kitab ɗin da ya kawo shine Ilal Shara'i, albabu shine al'illatu min ajaliha qila inna an-nabiyya la yurasu. Me dalilin da yasa aka ce ba a gadan annabawa? Sai kawo wannan hadisin da isnadin shi. In ka sake tafiya Kitabu Biharul Anwar na Muhammad al-Baqir al-Majlisi, in ka zo wato Kitabu Biharul Anwar a juz'i na 29, babu qadaya Fatimata wa mazlumiyatiha, ya kawo nassin wannan hadisin a ciki. Zaka ga wannan ya kawo cewa takhasama al-Abbas wa Fatimatu alaiha salam fi mirasi Rasulillahi, sun yi rigima akan wannan. In ka sake tafiya cikin Al-Iktisasu, babu munazarati Ahlul Bait wa ashabihim, zaka ga ya kawo wannan. To yanzu da Annabi ya bar duniya, masu neman mun yadda mutum uku ne: matan Annabi, dawa da ‘yar Annabi, da baban Annabi. Dalawa aka ba. Ko maganar gaba da nake so in rufe muku da ita da aka ce an yi, inda za ku gane ƙarya ne. Su yanzu a cikin nan Al-Ihtijaj na At-Tabarisi, duk da babu lokaci shi sa Malam Muktar ya ce a sa shi ya zama na ɗaya, za mu ƙarasa. Kaga wannan littafin Al-Ihtijaj ne na Tabarisi, Abi Mansur Ahmad bin Ali bin Abi Talib At-Tabarisi. To da ya tashi kawo wannan matsalar anan, inda zaka gane ƙarya ne, na faɗa na ce ka tambaye su.
Wace ce Asma'u bintu Umaisi? Dan da zaka gane cewa wannan magana cewa daga nan bata sake wa sai na Abakar magana ba akan matsalar ne, ba gaba suke yi ba. Ba ma zaman lafiya da kai, kuma zai yiwu matata ba ta da lafiya, ita take zuwa ta duba matarka?
Gaskiya ba zai yi ba.
Dan Allah zai yi?
Ba zai yi ba.
To mun ci Asma'u bintu Umais ɗin nan matar yayi Jafar ne. Ku fahimci, 'yan Shi'a sai maka duk abin da ya ci karo da Qur'ani ba su yarda da shi ba, kuma ƙarya suke. Yanzu Allah da ya tashi ba ya ce mana Muhammadur Rasulullahi ba? Sai ya ce wallazina me? Sai ya ce ruhama'u bainahum. Yanzu mu da muke ƙoƙarin nuna cewa akwai alaka mai kyau tsakaninsu, ba muna ɗabbaka ruhama'u bainahum bane? Su da suke cewa akwai rigima, yadda abu ba haka yake ba su juya shi, ina maganan aiki da ruhama'u bainahum? To in kana so ka gane haka, Jafar yayin Sayyidina Ali, wannan Asma'u bintu Umays din shi ya aure ta da ya mutu a yaƙin Mu'tad, da aka kashe shi ya shahada a can, Sayyidina Abubakar su ya aure ta. To lokacin da yake aure da ita, Nana Fatima ba ta da lafiya, ita take zuwa fa tana kula da Nana Fatima fa. Yasa har a cikin littattafansu da Nana Fatima ta rasu, wanda suka yi mata wanka cewa suka yi da Sayyidina Ali, amma abinda suka ce sai suka nuna a wannan riwayar kaman cewa ita wato Asma'u bintu Umaisin munafinta Sayyidina Abubakar take. Kuna gane yadda matsalar take? Yanzu dan Allah a ce ita wannan matar da aka ce ta yi hijira, mumina ce, mutum ne kirki, wannan Jafar ya aure ta tara, sai na Abubakar ya aure ta tara su. Shi yasa da sai na Abubakar ya aure ta, wannan matar fa Asma'u bintu Umaisin da ta yi jinyar wa Fatima, sai na Alfa shi yazo ya auri matar sai na Abubakar ba. Dan da sai na Abubakar ya haifa Muhammad a gidan Sayyidina Ali ya taso, anan aka yi tarbiyyarsa. To dala ina maganar gaba? Eh? To wannan riwayar babu lokaci, kaga ihtijaj amirul mu'minin ala Abi Bakar wa Umar lima lamma mana'a Fatimata az-Zahra Fadak bil kitabi was sunna. To sai suka ka an Hammad bin Usman har zuwa cewa lamma bu Abubakar, yayin da aka yi wasu na Abubakar wastaqallal wastaqama lahu al-amru ala jami'il muhajirin wal ansar. Kaga wai a lokacin mutanen da nassin Qur'ani Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, duk wai a ce wai taron muhajir da ansar, wa'annan ƙarerin da in shi a ce an wa ƴar annabi, wai duk an rasa mai imanin da zai miƙe yaƙi wannan abu sai su a wannan zamanin. Eh, to wannan ga ilzami nan muna muku yanzu a kuma wa a littattafan ku. Mu abinda muka sani a aqidar mu, mu ahlus sunna, wannan abin 'yar manzon Allah ta fi ƙarfin wannan. Yawa, in kuma kun ce huskar ba haka yake ba, to shikenan, yanzu muna jira ku ba mu amsan abin da ke cikin littattafan ku wannan. Sannan abin da ya rage, yadda Malam Mutar ya faɗa, shubuhar ayoyin da suke kafa hujja da shi a matsayin shubaha, to a halka ta gaba za mu ƙarasa wani abu, sannan za mu ba da amsa. Saboda haka mu a gurin mu sai na Abakar yayi daidai, kuma sai na Abakar ba azzalimi bane, mutumin kirki ne. Bai ba matan annabi ba su takwas, bai ba baban annabi ba. Da wannan dalilin ya cancanta 'yar manzon Allah ba za ta yi gado ba, ba a bata ba. Sannan cikin abin da suka kasa ba da amsa a kan shi, sai suka ƙirƙiri wasu maganganu. Saboda idan an ce sai na Abakar kuskure yana khalifa, eh, sai na Umar shi ma kun ce an yi zalunci, ya zo ya tabbatar da zalunci. Sai na Usman kuka ce an yi zalunci, shi ma ya tabbatar. To sai na Ali ya zo ya hau khalifanci ko bai hau ba? Ya aka bai canja abin da mutum uku suka yi kafin shi ba? In ma dai ya zamanto ko dai a yi zalunci ya ikirarin abin da aka yi na zalunci ya goyi baya, ko kuma an yi zalunci ya samu damar da zai yi mai da suka tayi kawai sai suka kawo cewa wai a tunda wanda aka zalunta da wanda ya zalunci sun haɗu gaban Allah, kowa ya haɗu da. To tunda kun san haka ne, ko me yasa ba ku ban magana ba? Eh, da ba su da amsa haka suka ce wai sai na Ali cikin dalilan da yasa bai ɗauki mataki ba, ya zo ya hau khilafanci ga rigingimu, kuma ya ce da wanda ya zalunci da wanda aka zalunta kowa ya haɗu da abin da ke. To tunda kun san da wanda ya zalunci da wanda aka zalunta An haɗu gaban Allah. Dan Allah ya ba ku ban musulmi sun zauna lafiya ba? Eh, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Dan tsaya a nan, sai mun haɗu da 'yan uwa a halaka ta gaba. Lallai wajibi ne mutanenmu a tashi. Wannan muguwar aƙida kakku bari, dan wallahi yanzu da wannan siyasar ta duniya yanzu ana nan ana amfani da ita, waɗanda duk baka yi tunanin ana samu su ra'ayin shi'anci ba. Kuma na faɗa muku dama, nihayatul matsaf da wannan rigimar su ake a nuna wa duk duniya ba wasu jaruman mutane sai su. Daga nan sai a zo kawai a dawo ana muku talle shi'anci da wannan siyasar ta duniya. Kuma na yi ƙalubale cikin kwanakin nan, kuma ba wanda zai amsa ƙalubalen. Inda wani ɗan Shi'a da zai amsa, ya amsa. Na ce Ƙudus, tun da Allah ya aiko annabi yau shekara 1400, ku faɗa ku ji ta daga bakina, Shi'a ba ta taɓa haifa ɗan Shi'a ba wanda ya taɓa karɓar Ƙudus a hannun waɗanda ba musulmi ba. In kuma Shi'a tana da wannan ɗan, don ku gane ba za su taɓa taimaka ma musulunci ba.
Sai dai mutu a kwanta.
In akwai wannan ɗan, na ce a tarihin Ƙudus mutum biyu ne suka taɓa karɓo shi: Abu Ubaida ƙarƙashin khilafanci sai na Umar, sai Salahuddin al-Ayyubi. Mutum biyun nan su kaɗai suka taɓa taharirin Ƙudus a hannun Yahudu. Wannan ƙalubalen da na yi, na ce ba za su taimaki addini ba. Duk abin da ka gani ka jira, in Allah ya yi mana tsawon rai sai ka ga wani abu ya biyo bayan shi. Idan da gaske ne da na ce babu, to da Allah gobe wani sai ya ƙaryata ni, sai ce akwai, ai ga ɗan Shi'a da aka haifa a ƙarni na kaza, lokaci kaza, ya taɓa taharirin Ƙudus a hannun wa'ancan mutanen. Inda wannan ɗan, wannan ƙalubale na jefa, a kawo shi. Kuma har gobe har jibi, in dai taimakon addini ne na gaske, wallahi ba wanda za su taimaka ma addinin Allah na gaske ba Ahlus Sunna ba. Wannan kenan. Magana da zan rufe da ita magana ce da ta shafi su Baban Chinedu. Na kira shi ɗazu, na so mu magana da shi, ban same shi ba. An gane? Allah sa bai goge ba. Akwai abin da nake so in gani yawa. Kowa ya san cewa akwai ƙoƙarin da suke wajen shiga dazuka su yi da'awa. An gane? Wanda dama organization ɗinmu yana daga cikin ɓangaren da ta ɗauka. Akwai ɓangaren wato musuluntar da mutane da kira. Kullum ina faɗa, ina cewa in dai Allah kake nufi a harkar addini, duk sanda kaga wani ya fito a wani guri, to ba damuwa ya kamata ka ya shiga ranka ba, farin ciki ya kamata kai, domin ba dan samuwar shi ba da wajibin yana kanka a nan sai ka yi, kuma sai ka je kaya wancan. A wannan ɓangaren da aka samu irin su Baban Chinedu da Allah maɗaukakin sarki yake so ya amfani da su a lokacin da ya dace amfani da su, yana wani abu ya bari ya sawo shi kan wannan hanyar. Kuma gwargwado daga lokacin da ya bar wancan ya dawo nan, kowa yana ganin shi, hatta ko shigarsa ta kamala, duk wani abu da yake da alaƙa, ba wai haɗawa ba, yana yin abin da Bahaushe ke cewa ana bara ana karuwa. To mu samuwar shi ya tare mana wannan hanya, muna jin cewa wani nauyi ne ya sauke mana a wannan ɓangaren. To sai aka samu wancan zindiƙin na Katsina, sai ya zo waye ne sun haɗa kai da Kiristoci, wai dan mai wai su Babanci ne da za su dinga ɗaukar Bible suna fassara, su je coci ana muƙabala da su, wai za su tayar wa da Najeriya fitina. Wancan zindiƙin da muka ce muku ɗan ƙala ƙatan can, ɗan kwangila ne, addinin Musulunci yake so ya rusa. Yanzu ya ɗaga wani fam wai na masu kai. Tun da kake ka taɓa ganin wani ya je wajen sha musulunta? Ka taɓa gani? So mu muna jin cewa abin da ya shafe shi, ba mu ce maka Babanci ne da ba zai kuskure ba, zai iya yi, dan adam ne, kamar yadda ni ma mai magana zan iya yin kuskure. Amma wallahi abin da nake da yaƙini a raina yanzu shine alherin da yake yi wa addinin Musulunci ta fuskar da ba rigima yake yi ba, ba zagin mutane yake ba, magana yake yi ta ilimi a tattauna. Duk wanda ke bibiya, ko ba haka bane? Haka ne. Shi wannan da yake magana cewa wai ana neman kuɗi da sunan cuwa-cuwa, da Allah kuɗin shi ne?
Inda in ni mutane suna ban mamaki, in an ci a yi abu, in bai shafe ka ba, ka ci gaba da harkar da ke gaban ka. Shi yanzu yana kallon bai kamata ba su dinga fassara Bible, amma shi fa ya ɗauko hadisan Bukhari da Muslim yana musu fassarar gatari. Eh, yana musu fassararwa. Shi kuma Baban Chinedu cewa wannan karatun da ya je, babansa ya ɗauki nauyinsa ya yi shi, ya ce wallahi bai taɓa sanin hikimar Allah ba wajen sa wa baban shi ya tsaya wannan karanta. Kaga shi abin da yake yi koya yi, kuma in ya faɗa abu, abin da ya kamata a ƙaryata shi ta fuskarwa, ta fuskar dalili. To Baban Chinedu, da kai da Malam Adam Asha, ka saƙo ya kai gare ku daga wannan majalisi. Abinda duk kuke yi na daidai, muna goya muku baya, muna tare da kuma maganan cewa a kawo kuɗi a aiki, Ƙur'ani ne ya fara maganan man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Shi fa Allah ma da ya tashi cewa ya rance ce a bashi. Eh, duk wanda ke sukar a kawo kuɗi a aikin addini yana ganin ba daidai ba ne, to ya fara suka Ƙur'ani. Allah ya kawo anfiqu, ku ciyar, wa anfiqu, man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Qur'ani ya ilanin a kawo gudunmawa a wancan lokacin gwargwadon irin hanyoyin da ake da su na karɓarwa gudunmawa. Har Allah ma sai da ta kai ya ce ha antum haula'i, kunan kuɗin nan, tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, ana cewa ku kawo kuɗi dan a ciyar da addinin Allah gaba, amma fa minkum me cikin ku ana samun maruwata. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu mi annasi. Da ya ce ana cuwa-cuwa, shi wannan ɗin bai karanta Ƙur'ani ba. Duk cuwa-cuwar da zaka ce wani yayi ta kai cuwa-cuwar Allah ya ba da shaida ya ce wani na yi. Yahudu da Nasara ai da shaidar Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna kaseeran min al-ahbari, da yawa daga cikin malaman Yahudawa ko inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani, da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Kiristoci, Allah ya ce la yakuluna amwalan nasu bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Sannan bayan wannan wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane su bi tafarkin Allah. Amma kaga waɗanda Allah ya ba da shaida akan su cewa suna cuwa-cuwa, sai ya ajiye Qur'anin da ya ce yayi imani da shi, sai ya ki tsayawa yi magana akan su, sai ya dawo kan waɗannan. Shi baƙin cikin shi ya ga dai ana musulunta, shi ya kwammace da musulmi ya da wanda ba musulmi ya musulunta, billahi lazi gare ta zama a kafircinsa. Shi yasa kaga ai yanzu su Kiristoci suna fitowa su claiming cewa ana samun masu kiristan masu yin ridda, ko ba sa faɗa. Ya bai ce musulmi ya ban musulunci ya shiga kiristanci ba matsala ne, sai ya ce musulmi ya bar kiristanci ya shigo musulunci shine matsala. To dan in ka fahimci saƙon shi, ka gane kafa shi aka yi da sunanmu, amma kuma ba mu yake wakilta ba, wasu mutane yake wakilta da wannan rigar. An fahimta yi? To saƙona na ƙarshe, a Baban Chinedu, idan da ba a fara baku kuɗi ba da sunan da a wannan, to lokaci yayi da ya kamata a dinga baku kuɗin nan da gaske ku yi da a wannan, ko ba shikenan ba? Ni alhamdulillah ina cikin mutanen da nake ƙarfafa su, ba wai da abin nan ba, da kuɗi na nake taimakawa, saboda ni na gamsu da abin da suke yi, kuma ban taɓa faɗa ba sai yau, kuma ina faɗa ne don in ƙarfafa mu wasu. Saboda haka za mu saki saƙo, duk wanda saƙonmu ya kai mai, wallahi ga account ɗin shi, kuma na rantse da girman Allah ba mu yi magana da shi ba. Wannan account ɗin, ni da nake magana zan fara saka ₦100,000 a ciki, sannan kuma zan sa a ɗauko receipt ɗin a jikin bidiyon da za a saki a saka. Saƙon shine duk wani mai kishin addinin musulunci, idan wannan bidiyon ya kai mai, dan Allah ko naira kai ko 200 ce za ka iya transfer account ɗin nan. Dan Allah kowa ya daure abin da yake da shi ya sa musu. Me za a yi, me za a yi, ba ruwanka. Shikenan ka kyautata musu zato, shikenan ka bayar dan Allah. Dama in ka bayar su za su biya ko Allah ne zai biya? Ina ruwanka? To dama mu da muka gamsu da abin da suke yi, to wannan saƙo ne. Da haka wannan account ɗin Moniepoint ne, 53.
Za mu faɗa a hankali. 53 50 57 84 sai 71. Ko ₦200 ce Allah ya hore maka. Ai dai na san ana transfer 200, ana transfer 500, ana yi 1000. To dan Allah, duk wanda saƙonmu ya kai mai, in yana musulmi kuma yana kishin addinin musulunci kuma yana da hali, dan Allah abin Allah ya hore mai a account ɗin nan ya saka. Da haka za mu sake faɗa: 73, a'a, 53, an sa, sai 50, sai 57, sai 84, sai 71. Wannan shine account ɗin Moniepoint ne. Da haka duk wanda yake da gudunmawa ya sa, ni ma zan saka a ciki. Ba magana kawai ne maka a shiga cikin lima ta quluna ma la taf'aluna. Yawa na faɗa kuma zan yi aikace. Kuma babanci ne da ka ƙara haƙuri, kuma da kai da waɗanda suke taimaka muku a harkar da'awa, ina roƙon Allah ya tsare ku, ya tsare muku imanin ku da mutuncin ku. Wannan shine. Saboda haka abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi.